إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, Manzumatu Addaliya, na wannan babban malamin a Sheikh Abul Khattab Al-Kalwadani ko Al-Kulwadani, Allah ya gafarta masa da mu baki ɗaya. Wanda yau muna a 17 ga watan Shawwal, 16, 16 ko 17? Na'am, 17, yau Lahadi ko 17 ga watan Shawwal, shekara ta 1444 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan 5 shekara ta 2023 na Suwaniya. Da taimakon Allah subhanahu wataala, a yau za mu tashi a baiti na 20 da na 24, a 24 Allah da a baitin da ya gabata ya mana bayanin ilimi na Allah subhanahu wataala, cewa ana siffanta Allah da ilimi. A yau za mu tashi a sabon baiti ko sabon babi na 24. Na
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: قالوا فيوصف أنه متكلم. قلت السكوت نقيصة بالسيد.
Na mala ya ce qalu, suka ce, fa yusafu annahu mutakallimun, shin ana siffanta Allah da cewa yana magana? Qultu sukutu, sai na ce to ai a ce shiru bala fa mutum ya kasance ko abun bauta ya kasance baya magana, naqisatun, ai tawaya ce. Yace bi sayyidi, ga shugabana. Nan kuma a wata nuskar naqisatul mutawahhidi, wani fa tawaya ce ga abin da zai kasance mai wannan sifa din, tunda a ce ga abun bauta amma ba zai umarni ba, ba zai hani ba, me za a bauta masa? Me yake so bai faɗa ba, kuma yana so a bauta masa ta yaya? Da haka tawaya ce a ce abun bauta Allah subhanahu wataala a ce baya magana. Almuhim, malam anan ya bada amsa ce wacce ta kasance a dunkule, cewa idan an tabbatar da Allah cewa baya magana, to wannan tawaya aka jingina zuwa gare shi subhanahu wataala. Wanda aqida ta Ahlus sunna wal jamaa suna imani da cewa lalle Allah subhanahu wataala yana magana. Suna cewa bi kalamin qadimin nau, da magana wacce tun da can yana yi, shine qadimun nau. Hadithul ahad, yana magana ne a lokacin da ya so kenan, shine hadithul ahad. Ai anna min sifatihi ta'ala al-kalam, sai yana daga siffa ta Allah madaukakin sarki magana. Wannan ya takallamu mata sha bima sha, cewa Allah yana magana a lokacin da ya so da abin da ya so, kuma kaifa sha, yanda ya so subhanahu wataala. Allah in ya so ya magana sai ya magana. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya ce yayi magana da annan Musa iya magana. Yace wa kallamahu rabbuhu, Ubangijinsa yayi magana da shi. Da haka ayoyi da hadisai sun tabbatar da Allah yana magana. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Magana ce ta Allah. Yace tabbas Allah ya ji maganar wannan matar da take jayayya da kai akan me? Akan sha'anin mijinta. Da haka Allah ya ji wannan magana, sannan ya saukar da me? Ya saukar da hukunci akan wannan abin da ya faru. Da haka Allah subhanahu wataala yana magana duk lokacin da ya so ya magana, kuma siffa ta magana kamar yadda muka faɗa a jiya, siffa ce tasa. Da bai yi halitta ba daman yana magana, ba sai bayan ya yi halitta zai ba da umarni ba da hani sannan ya fara magana subhanahu wataala. Domin siffa ta magana siffa ce kamar yadda muka faɗa a jiya, siffa zatiya fi'iliya, sifa ce ta zatin Allah, ya siffanci da magana tun a datan, sifa ce kuma ta aiki, ta yadda Allah idan ya so sai ya me? Sai ya magana subhanahu wataala. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. Wa yafa Allah kyawun magana, wa yafi Allah kyawun zance. Kaga Allah yana magana kenan ko? Ga ayoyin da muka kawo na Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Wa zai kawo mana ayar da Allah ya yi bayani akan cewa Samiri da ya zo musu da ijlan jasadan lahu khuwar malami?
قال فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Kaji abin da Allah ya musu raddi kenan. Afala yarawna da suka ce dan marakin nan abin bauta ne, sai Allah ya ce afala yarawna annahu la yarji'u ilayhim qawlan,
لا يرجع إليهم قولا
cewa idan sun yi magana ba iya da musu da magana. Sai me?
ولا يملك لهم ضرا
Wala yamliku lahum darran wala naf'a. Sannan ba iya cutar da su, ba iya amfana da su. Abin cutarwa ba zai iya tunkuɗe musu ba, abin amfanarwa ba zai iya jawo musu ba. Kaga ayat ta nuna mana cewa abin bauta ya dace su fanci da ababe kamar haka. Na ɗaya, in kai magana ya dama da amsa. Yanzu ka ce ya Allah, ya lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Umar ya ce ya Allah yi mana bayani akan giya, bayani mai warkarwa, sai aya ta sauka, ya maimaita, ya maimaita. A na uku Allah ya haramta ta gaba ɗaya. Kaga da ya ba da bukatarsa Allah ya ba da amsa. Shine la yarji ilayhim qawlan. Na ɗaya, sai an samu cewa abin bauta yana a faɗa a da amsa. An gane? Nabi ba kaga ya tabbatar da cewa yana magana kenan ko? Nabi kuma shine me? Shine cewa a na biyu baya iya jawo musu amfani, baya iya tunkuɗe musu me? Cutarwa. To abin bauta dole, saboda me kake bauta masa? Yanzu dan me kake bauta Allah? Saboda me? Saboda ya halicce ka dan bauta na ɗaya. Saboda me? Saboda ka rabota da aljanna, ya tsayatar da kai da abin cutarwa kenan. Saboda me? Ka shiga aljanna ka nesanci wuta, manufa ya baka abin amfanarwa, ya tsayatar da kai daga me? Abin cutarwa. Wannan ita ce ibada gaba ɗayanta. A wata ayar ma Allah yake bayanin me? Yana zancen gumaka, ya ce wala yukallimuhum, sai ba sa ganin wannan gumakan, ba sa magana da su. Tunda ba sa magana da su, ya nuna me? Ya nuna ba ababen bauta ba ne. Inda ababen bauta ne da ne, da za su dinga musu magana, da za su yi magana. Amma a zo a ɗauko annabi kamar yadda Annabi Ibrahim ya aikata, ya zo da me? Ya zo da gatari ko wani abun sara, ya sare ƙananan ya babbabba. Da suka zo da ƙarshe aka ci kai, wai wa ya aikata wannan da ababen bautawan mu? Sai suka ce a mun ji wani matashi, kaji ba sananne ba ne. Don kasancewa mutanen kirki bai zama lallai su kasance sanannu ba. Ba sai ya shiga cikin gidajen rediyo ba, ba sai ya shiga cikin bida a TV ba da makamantansu. Allah in ya san shi, Allah ya san shi, ya wadatar da kai. Sai kai waye, waye san ka? Wannan ba wanda yake maganan nan.
Zancen da ake abin da ka faɗa ya dace da gaskiya, shikenan an gama. An gane ko? Da ya gama wannan, Annabi Ibrahim, suka ce mun ji wani yaro matashi yana ambatan su manufa da muni, shine yadhkurum, manufa yana aibata su. Suka ce yuqalu lahu Ibrahim, ana kiransa da me? Kaga ba ma san shi ba, da Ibrahim. Sai aka ce a zo da shi a gaban mutane ko sa shaida su tabbatar da hukuncin da za a yi masa ba a yi masa zalunci ba kenan. Sai aka zo da su da shi, ga sunan su ne alƙalai. Ta cewa ya aikata wannan ga ababen bautawa mu ya kai Annabi Ibrahim, ya kai Ibrahim? Sai ce ne, sai ta bal fa'alahu kabiruhum hadha, wannan babban nasu shine da ya sassare su. Sai ce fasalu, ku tambaye shi, ko fasalu, ku tambaye su, in kanu yanda gona, in suna magana. Sai suka ce ne
رجعوا
faraja'u ala anfusihim faqalu innakum antum adh-dhalimun. Suka dawo suna tattauna da junan, suna kufa azzalimai ne. Thumma nukisu ala ru'usihim, sannan suka fara susan kai kenan. Suka ce ne faqalu laqad alimta, na'am, ma haula yantiqun. Suka ce kai fa ka san waɗannan ba sa magana, ababen bauta da sai qala abin da yake so da mai wajen yake so a zo za su faɗa ka. Sai ce ne afata abuduna min dunillah, kwa dinga bautawa wani Allah wanda ne ma la yasma'u, wanda baya ji. Na'am,
قال أفتعبدون من دون الله ما لا
Ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum uffil lakum. Kwa dinga bauta Allah wanda ba zai iya amfana da ku da komai ba, ba zai iya cutar da ku da komai ba. Sai ce uffil lakum, tuna ku, wani ma ta'buduna min dunillah, da abinda kuke bauta koma bayan Allah. Afala taqilun, cin ba za ku hankalta ba? Dan ka sake ganin raunin abin bautar tasu. Sai suka ce me? Qalu hariquhu, sai suka ce a ƙone shi. Wansuru alihatakum, ka kula, wansuru.
قالوا وجدنا آباءنا كذلك.
Sai suka ce ku ƙone shi, ku taimaki ababen bautawa ku. Kaga ya zo ba abin bautawa, kana bauta masa kana taimakonsa, shi da zai taimaka ba ne to za ka bauta masa. Shi yasa kwanakin baya aka yi ambaliyar ruwa a India da Afghanistan, masu bautar gumakan nan, sai dai kaga mutum ya ɗauko gunkinsa aka kai da gunkin zai tsayatar da kai a wanda ga shi ya ɗauko shi aka yana tsallake ruwa, sai ya so sai kuma wai an zo ya an tsallake, sai an je shi ya bai sujjada yana mai godiya. Kai da zai ba sujjada ya ba godiya, ya kasa tsayatar da kansa. No ne ababen bauta da suka rasa wanda zai ɗauko su da suka nitse a cikin ruwa, ya kasa taimakon kansa, kai ne kuma zaka zo ka bauta masa. Almuhim dai muna magana ne akan sifa ta me? Ta alkalam, cewa Allah yana ne.
يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني.
Na'am, a can ma ba ya ce ya abati lima ta'budu ma la me yasma'u, ya babana me yasa ba kake bautawa wanda me baya ji, sai me wala yubsir, baya gani, wala yughni anka shay'a, baya iya amfanar da kai komai, baya ji baya gani. Inda zaka to da kibiya ka tsore ka sai zaka tsore mai ido, ba zai iya ba kautawa ba, sai dai haka yadda yake kai ka dalla, saboda hoto ne aikin banza ne. Kamar da ɗayan Bauchi yake cewa wanda ya ce Inyas ba waliyin Allah ba ne, ya ɗau hoton Inyas ya shiga ɗaki mai duhu ya ce an ce kai ba waliyin Allah ba ne, ya ce gabe zai faru. Wallahi ba abin da zai faru, yadda kake haka za ka yi. Amma wanda za ka tsorata su ne wanda suka kasance ba su da tauhidi. Hoto ko nawa ya ka ɗauka ba abin da zai ba, me zai ba, wai ka ga me zai faru, me zai faru ba. No ne suka gwada, sun an gwada sun lau hoton sun shiga ɗakin sun rufe sun ce kai ba waliyar Allah ba ne. Ma ba za ta wai shin kai waliyar, a'a kai ba waliyar Allah ba ne, ba abin da ya same su. Don haka wannan Tsoratar da ku za a yi. In ana zancen addini ba a zancen wai ka shiga ɗaki kai wa ka ana cewa tunda an ce ba wali ba ne, kai kana so ka tabbatar da wali ne, sai ka dalilai misali. Amma ba wai ka tsoratar da mutane a shiga ɗaki a ka ga me zai faru, ka ga me zai faru. Na sai ya shiga ɗaki zai ta'addanci ba inda ba matsoraci ba da ai a fili za a ce a fala ko don ya sa a wajen wani zai iya fala, sai ce ai a cikin duhu aka ce. Eh, in kuma ka fito ka ce na faɗa, sai a ce ƙarya kake, baka faɗa ba, tunda da ka faɗa da wani abu ya same ka. Almuhim, mala ya ce Allah subhanahu wataala ana siffanta shi da me? Da magana. Domin a ce Allah ba magana, to wannan tawaya ce ga shi Allah subhanahu wataala abin bauta. An gane? Da dai masail da yawa, man wannan ya wadatar da mu. Ɗan asha'ira sun tabbatar da wannan sifa wa mutakallimun, kamar yadda za a gani a cikin qawaidi, a sifatul ma'ani, sun ce Allah wai mutakallimun, yana magana. Har sai da su, saboda me kuka ce Allah yana magana? Ba fa aya suka kawo ba, suka ce a to ya za a samu abun bauta baya magana? Sai ce to ai bayi ma suna magana. Suka ce ai Allah ba kamar bayi yake ba. An gane? Sun ba da amsa daidai. Sai aka ce to Allah subhanahu wataala yana da fuska. Suka ce a'udhu billahi, in mun haka mun kamanta shi da bayinsa. A ce a can fa me kuka faɗa da aka ce yana magana, bayi na magana? Kuka ce ai magana Allah ba irin ta bayi ba ce. Nan me yasa ba za ku faɗi wannan ba? Sai suka kasa magana. Su dai ba za su tabbatar ba da cewa Allah yana da kaza, yana da kaza, sai dai abin da hankali ya ne ya tabbatar cewa yana ji, yana gani, yana magana, yana da iko, yana da nufi, yana haka. An gane? Da me suka tabbatar mata da waɗannan sifatul ma'ani?
Hankali.
Da hankali, ba a da aya ko hadisi ba. Shi yasa duk wanda ya ka sai kaga a maganganunsa da akwai kon gaba kon baya, kamar yadda Hausa suke faɗi. Na'am. Sai ce me?
قالوا فما القرآن؟ قلت كلامه من غير ما حدث وغير تجدد.
Na'am. Ci gaba ne dai duk da maganan nan, amma almuhim dai matsala guda ɗaya, jingina Allah yin shiru cewa baya magana. Wannan duk wanda yayi to lallai ɗaya cikin ababe biyu yake nufi. Na ɗaya, yana bayanin Allah ba shi da ikon yayi magana. An gane? Manufa Allah kurma ne, bebe ne, in ka ce Allah baya magana. Na biyu, ko kuma Allah baya magana tare da yana da ikon yayi magana, kawai ya tsit. Wanda duk waɗannan ababen a jingina su ga Allah tawaya ce, tawaya ce. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wataala sabanin haka yake. Mala ya ce mana qalu, suka ce famal qur'anu, menene alqur'anin nan? Qultu kalamuhu, sai nace a magana Allah ce mana, me gairi ma hadathin wa gairi tajaddudi. Yace ba tare da a ce hadath ne ba. Me hadath? Na manufa halitta ta Allah. Wa gairi tajaddudi, ba kuma abu ne wanda ya kasance yana mai ba, yana sabuntuwa. Manufa a ce magana Allah ce wacce yanzu ya kirkiro ta. An gane? Maganganun Allah subhanahu wataala siffofi ne nasa subhanahu wataala. Alqur'ani magana ce ta Allah, ba ne ba abin halitta ba. Da haka ka riƙe wannan. Alqur'ani kamar yadda mala ya faɗa magana ce ta Allah. Alqur'ani, at-taura, injila, zabura, sufi Ibrahim wa Musa, duk waɗannan mai sunan su? Magana ta Allah, kalamullah. An gane? Da haka ya zama wajibi kai imani da hakan, cewa shi alqur'ani magana ce ta Allah wanda Allah ya saukar, kuma ba abin halitta ba ne, kamar yadda matsala ta gaba za ta yi mana nuni a kaka. Abin da ke nuni akan haka cewa siffa ce ta Allah. Allah ya ce yuriduna ayyubaddilu kalam Allah.
Suna so su canza magana ta Allah, Alqur'ani kenan ko? A haka nan Allah ya ce wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhalin wasu daga cikin su suna sauraron magana ta Allah, suna ji, thumma yuharifuna zuwa ƙarshe. Duk waɗannan dalilai ne akan cewa Alqur'ani ne kuma magana ce ta Allah subhanahu wataala wanda Allah yayi magana da shi. Da haka duk yanda zaka je ka da Alqur'ani ba makhluk ba ne, abin halitta, kamar da baiti na gaba zai bayani. Ahlus sunna sun yi ijma'i akan cewa Alqur'ani magana ce ta Allah, siffa ce tasa. Wanda ya ce Alqur'ani halitta ce ta Allah ba musulmi ba ne. Na'am, qalu.
قالوا الذين تلوه قلت كلامه لا ريب فيه عند كل مسدد.
Na'am, mala ya ce qalu, suka ce, alladhina tluhu, wannan fa da muke karanta shi, qultu kalamuhu, nace maganar sa ce dai, la raiba fihi, babu kokonto akan haka, inda kulli musaddidi, a wajen musaddadi, a wajen duk wanda ya kasance miƙaƙƙe a tafarkin Allah. Abinda muke karanta me ya sunansa? Magana ta Allah. Me yake nufi abinda muke karantawa? Kasan a matsalar da ababe guda biyu, abinda muke karantawa shin sautin yake nufi ko kuma abin da yake a rubutan? Abin da yake a rubutan shi yake nufi, shine magana ta Allah. Amma takarda halitta ce. Alƙur'ani wannan in mun ɗauko shi, takaddun ba ƙirƙirarsa aka yi da waye da waye aka samu aka shigar da shi wajen printing, printer ta buga shi, yawa doya sunansu halitta ce ta Allah. Amma abin da aka buga ba magana ta Allah, da haka a bambance. Shi yasa ta wannan bigiran al-Imam al-Sheikh Rabi, Allah ya gafarta masa ya kiyaye shi, yake cewa Alqur'ani baya halatta a rantse da shi, domin galibin wanda suke rantsuwa da shi abin da suke nufi shine mai takaddun, ba maganar ba, takaddun. Shi yasa za a ce rantse da Alqur'ani, sai ce na rantse da Alqur'ani, an ɗauko mai an ce ga ce rantse, sai ce a'a. An gane yanzu saboda ne bai bambanci wata ba bambanci rantse da shi, sai ce a bugun Hausa ba za a kawo saboda ya fi ci. Ta ji Ƙur'ani ba har da wani mai ci da wanda ba ya ci. Bugun Hausa ba bugun inji ba, bugun hannu, kawo mana shi. Rantse ɗauka sai a rataya ma shi a ce rantse ce to ko da dai ni ne da gaskiya na ban magana, na yadda ana ji na bashi zambiya, ni dai ba zan rantse da Alƙur'anin nan ba. Ka rantse? A wallahi ba zan rantse ba. A wanda kafa a kawo na rantse da Alƙur'ani an yi haka, na ana ɗaukowa sai dan ka san me girman Alƙur'anin, girman takaddun yake gani, ba girman magana ba. An gane? Da haka a kiyaye wannan. Malam ya ce mana abinda muke karanta, ya ce magana ce ta Allah, babu kokonto a wajen duk wanda ya kasance mutum ne tsayayye akan tafarkin Allah. A wata nuska la raiba fi inda kulli muwahhidi, babu kokonto a wajen duk wanda ya kasance mai kadaita Allah, ya san cewa Alqur'ani magana ce ta Allah subhanahu wata'ala, wannan abin da muke karanta. To da akwai bambanci kamar yadda muka faɗa tsakanin karatu da me abin da ake karantawa, da lafazi da abin da ake manufa da sauti kenan, da abin da kuma ake yake a rubuce shine harafai. Malamai kamar yadda muka faɗa sun yi bayani akan cewa lallai sai an bambance waɗannan, shi yasa suka bi da an taddawa alwaqifa, su ne mafi sharrin yan bid'a. Alqur'ani sai suka ce me Ba za mu ce abin halitta ba ne, ba za mu ce kuma ba abin halitta ba ne. Sunan suka ce sun fi kowa shari cikin 'yan biɗa. Haka nan a yanzu ma duk wanda za ka zo aka makalla ina da tambaya, to bismillah malam, menene hukuncin maulidi? Ba na shiga rigimar nan, ba na shiga, ni ba ruwa na, ban taba cewa biɗa ba ne, ban taba cewa ba biɗa ba ne. A je a tambayi wannan, yafi kowa shari, saboda bai ƙoƙari yayi bayanin gaskiya ba. Wanda ma wanda aka tambaye shi me maulidi ya ce sunna ce, ya nuna lambarsa, ko ba haka ba? Yace sunna ce, wani ma ce wallahi farilla ce, Allah ma yayi maulidi. To wallan gwanda shi akan wancan, saboda wancan abin da ya batar da bayi, ya da addini wasa. Shi kuma wannan bid'arsa ita ce ta haɗu ta cakuda da sansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wuce iyaka, ta kai shi inda ta kai shi. Me dalili? Sai fara kai yanzu baka ganin girman Annabi, shine dalilinsa. Ba aya ba hadisi. To sai aka samu wanda su kuma suka kasance me masu gida uku ne mutane da akwai Ahlus sunna, sunan da suke ta alqur'ani magana ce ta Allah ba abin halitta ba. Sai aka samu jahmiya, su kuma jahmiya sai suka so da wata mazhaba, sai ce alqur'ani wannan abin da muke karantawa sai abin halitta ne, ko sai ba abin halitta ba ne. To kai yanzu da wani zai zo ya tambaye ka, malam wannan alqur'anin abin halitta ne ko ba abin halitta ba? Ko abin nan sautin nan alhamdulillahi rabbil alamin abin halitta ne ko ba abin halitta ba? Me zaka ba da amsa? Yawwa, sai ka ce to abin da za a faɗa shine cewa sauti ne na mai karatu. Shi yasa yanzu zaƙin muryata da ta wannan da ta wancan da wancan ya bambanta, ko ba haka ba? Ko da Sudes da Shoaib da wane ne waye ka ta lissafa su, karatun su duk iri ɗaya ne, ko Allah da sautin da ya bashi, ko ba haka ba? Wani yana da siranta, wani yana da murya kakkawa, wani matsakaici. To wannan sautin nan nasu menene? Abin halitta ne. Shi yasa aka samu sabanin sa, kamar da ake samun saɓani a halittunmu. Amma abin da ake karantawa, in su da sai karanta Fatiha, Shu'aib ya karanta Fatiha, Ayyub ya karanta Fatiha, waye ya karanta Fatiha, duk ba iri ɗaya suka karanta ba, sun karanta magana tawa ta Allah subhanahu wataala. Amma sautin su ne, kamar yadda suke abin halitta, abin da ya fito daga bakin su menene? Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah ne ya halicce ku da abin da kuke aikata. Cikin abin da kuke aikata da akwai magana, magana ka aba halitta ce. Amma abin da karanta na alqur'ani ba shi ba abin halitta ba ne. Shi yasa irin wannan ba a zuwa a tambaye ka malam me zaka sai akan alqur'ani, shin abin halitta ne ko ba abin halitta ba? An gane wannan? Zaka ce alqur'ani magana ce ta Allah, ba abin halitta ba, da gare shi yake kuma zuwa gare shi zai koma. Amma an ce abu alqur'ani ba abin halitta ba ne, kaga nan ana so a rikita ka, ko abin halitta ne ana so a rikita ka. To dan haka in an tashi Ahlus sunna suna cewa duk wanda ya magana wacce ta kasance a dunkule tana iya ɗaukan gaskiya da ƙarya, ana jingina shi zuwa biɗa, a cewa na dan biɗa ne, kai bayani kul abin nan a fayyace. Shi yasa a baya kafin fitina, wannan fitina ta zo lokacin Imam Ahmad, shi alqur'ani abin halitta ba ne, abin halitta ne ko ba abin halitta ba ne, a gaba ɗaya musulmai sun wadatu sai alqur'ani magana ce ta Allah, shikenan. Amma bayan fitinar malamai suka ce baya wadatuwa sai an ƙara da cewa ba abin halitta ba ne. Dan duk wanda ya ce ba magana ce ta Allah, zai iya yiwa yana nufin magana ta Allah halitta ce, magana ta Allah ba abin halitta ba ce. An gane ko? Da haka Ahlus sunna suka sanya wannan ka'ida. Kamar da ka'idoji na Ahlus sunna a bisa ababe da yawa suna da yawa, za ga a baya kamar da malaman hadisi suke kawo mana cewa ba a tambayar isnadi, duk wanda ya ce annabi ya ce sai a gazgata shi, saboda lokacin ba ƙarya. Lokacin da mutane suka yi yawo a duniya suka fara zama maƙaryata, sai ga da an kace annabi ya ce, Sai a ce kawo mana sanadinka. Naji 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 Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ne. Naji naji a ce kai ƙarya ne. An gane? Wata rana Abdullahi dan Abbas yana masallaci, wani ya miƙe yana ta karantar da hadisai. An zan fuskantar sai shi ya juya baya kawai kallata. Sai Abdullahi, ina karanta maganganu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana juya? Yace a da kenan. Dan an ce mana Annabi ya fala sai mu juyo mu fuskanci mutum, amma yanzu ba ma karɓa sai a wajen wanda muka san abincinsa. An gane? To da haka duk lokacin da aka samu wani abu, to sai a sanya wata ka'ida wadda za ta kiyaye addini na Allah subhanahu wataala. Kaga da ba sa wancan ka'idar ba, yanzu ha ko mutum yana zo na a nan ya sha shayansa ya koshi, sai ta Annabi ya ce, ko ba ka gani, ko ba ka ganin mu Hausawa suna da ayoyi da hadisai nasu. Bahaushe kawai sai ce Allah ya ce tashi in taimake ka, sai ka ce aina daman ku ai matsalar ku kenan. Ha to ai la Allah ya fala babu ƙarya ne, ba yadda Allah ya ce tashi in taimake ka. An gane? Amma da ka ce ai in ka tashi Allah zai taimake ka, an gane? Ai ba cewa kai Allah ya fala ba, sai mu ce eh dalilai da yawa haka sun zo aka haka. An gane? Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ta in tansurullaha yansurkum. Malafa in dai ka motsa to Allah zai, in ka tafi neman arziki Allah zai taimake, neman aure ne, taimakon addini, da Allah zai shiga cikin lamarinka. Wannan gaskiya ne, amma ka ce Allah ne ya faɗa, a'a. Haka nan zaka ji an ce ai hadisi ma ya zo man taraka bati suddan fa huwa jahilun. Duk gaba ɗaya a Hausa ce fa, kawai an hada wasu kalmomi na Hausa ne. Man larabci ce, taraka larabci ce, bati ba a san shi a larabci ba. Da
Na je kasuwar Lahadi mai kwanci wani mai ba su yana cewa wai gyara malami ne ke cewa wai gyara ido suna ne.
to kaji gyara ido sunna ne saboda ka sha ya da shi sunna. Eh, to kaga da irin waɗannan duk ga su nan za ka yi ta ji, sai kana shiga ƙauyuka wajen masu magunguna, wajen masu waye, za ka yi ta jin sababbin hadisai wanda ba su tsallake Kano ba gaba ɗaya, balantana ba su kai ga wata ƙasar ya kai sanadin har zuwa ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu. Da haka a kiyaye, a kiyaye. Alqur'ani magana ce ta Allah, ba a ba halitta ba subhanahu wataala. Yace qalu fa af'alul ibadi.
قالوا فأفعال العباد فقلت ما من خالق غير الإله الأمجد.
Na'am. Qalu ma la ya ce suka ce fa af'alul ibadi, me zaka ce akan ayyuka na bayi? Su kuma me? Ayyuka na bayi ababan halitta ne ko ba ababan halitta ba? Fa qultu sai nace ma min khaliqin, babu wani khaliqin mai halitta ghairul ilahi, banda abun bauta shine Allah al-amjadi wanda ake girmamawa. Me yake nufi? Malafa an tambaye ni me zaka ce akan ayyuka na bayi, ababan halitta ne ayyuka na bayi ko ba ababan halitta ba ne? Sai na ce kai ba ayyuka na bayi ba, duk wanda ba Allah ba abin halitta ne. An gane? Allah ne kawai mai halitta. In ka ce Allah kowa da ka gani halittarsa akai, waye kuma ya halitte shi? Allah subhanahu wataala. Naka da kai da aikin naka da me halitta ne, kai da gidanka. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah ne ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Wannan fiye wata abin halitta ne. Ruwa halitta ce ta Allah, leda abin halitta ce ta Allah, injin ɗinke leda da samar da leda abin halitta, motar da aka ɗaukowa, kuɗin da ka ɗauko ka bayar, ko gaba ɗaya komai abin halitta ne na Allah. Saboda an samu wasu a baya ‘yan ƙadariya suna ce al'insani ya khuluqu amala nafsihi, wai mutum shi yake halittar aikin kansa.
Wasu kuma sai suka rarrabe, suka dawo kamar yadda majusawa suke, suna da cikin mu'tazilawa, jahmiyawa, suna da kamar abin bauta guda biyu kenan a fakaice. Sun ce in kaga alkhairi to nan Allah ne ya halicce shi, amma in kaga shari to dan adam ne ya halicce shi. Kaga abin bautarsa guda biyu, da akwai Allah da shi karan kansa. Mutum kana shan giya, kai ka halicci aikin nan, kaga kai ma ka dabe halitta, ka da haƙiƙa ko ka da haƙiƙa. Wanda da tattauna da suka yi dan haƙiƙa, wani arne da wani arne suka tattauna, na haƙiƙa da dan ƙur'aniyun suka tattauna a nan unguwa. Sai yake ana magana, ana magana, sai shi dan ƙur'anin ya ka'a da waye, sai ta kai ba haka na sokar da ita ba, wai ba haka ya sokar da ita kaza kaza. Sai su kai ba haka kaza, eh ba haka na so ga yadda na sokar da ita. Sai ce kai wasa za ka yi ba zan kashe ka da ƙona ka a wutata. Shi kuma da yake da yan komadi ne sai mi kwalo sai su tafa can, sai an sawa sai yanzu na tafa da Allah kenan. Zai ke da Allah ne, Allah ya kiyaye. Ala uba aka yi wani abu. Allah ya kiyaye mu, zaka mu kiyaye. To duk wanda yake da wannan kudirin cewa abin halitta kyakkyawa daga Allah ne, mummuna kuma daga aiki ne, daga bayi ne, su suka halicci ayyukansu, to wannan shirka ce ga Allah subhanahu wataala. Domin Allah subhanahu wataala kamar yadda muka kawo ya ce shine ya halicce mu da me, da ayyuka da abin da muka aikata. Amma ba a kore cewa wani sababin aikinka ya janyo ma mummuna, wannan sababi ne, sababi kamar yadda Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, idan kyakkyawa ya same ka daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, idan wani mummuna ya same ka daga kanka ne, kai ka jawo kanka wannan abun. Ka je majalisar yan wiwi aka zo kame aka kama ka, Allah ne ya jawo zaka ce wallahi Allah ne ya kaddara, a ƙarya kake. Ke wannan kai ne sababin jawo kanka wannan bala'in da ya shiga da kuma zaka zo nan kai ta rantsuwa da Allah baka sha, ba za mu yadda ba, saboda zambaya ɗaya za mu ma ina aka kama ka. Sai ce wallahi wuce na je na ɗan huta a ina, a ɗan bencin dai na ina, suna dai ɗan siyarwa na zauna. A to kai baka sha, me kai ka wajen? Ban taɓa na a'a duk ban rantsuwa ka a ina dai shi ne ba yadda za a yi ba ko? Da haka kai ka jawo kanka wannan abin da ka aikata. Da haka wannan, amma a wata ayar Allah ya ce da ya ambaci kyakkyawa da mummuna cewa duk gaba ɗaya daga Allah ne, sai kul kullum min indillah, ka ce gaba ɗayansu daga Allah suke. An gane? Da haka a nan mu kula, rashin jingina Allah mummunan abu ladabi ne ga Allah, ba saboda ba shi ne ya halicce shi ba, kyakkyawa da mummuna da Allah ne ya halicce su. Amma ba a jingina Allah mummuna saboda ladabi ga Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal khairu kulluhu bi yadayka, alkhairi gaba ɗayansa a hannayenka guda biyu yake. Yace wa sharru laysa ilayka, shari kuma ba a jingina shi zuwa gare ka. Haka aljanu ka kula, lokacin suka ji wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a hanya, suka ji alqur'ani, amma suka ce wa anna la nadri asharun urida. Ka kula, shin mu wallahi ba mu sani ba shari ake nufi biman fil ardi, ga wanda suka kasance a cikin ƙasa. Kaga shari ko can fa suna ta ambata Allah, sai da aka zo alkhairi sai suka ce ne am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijin sai yana son su da shari'a ne. Shari me yasa ba su faɗa ba? Domin girmama Allah. Su yanzu fa suka musulunta, amma har sun san yadda ake girmama Allah. Amma yanzu wani yana nan yana da jika ba, Amma har yanzu bai iya ladabi ga Allah ba. Zai faɗa da ce kyau, mu dai ba mu san me Allah yake nufin mu da wannan ba. Ba ka ji?
No.
Allah ba mu san me yake malafa ne jingina Allah wani abun shari da kamar tuhuma ma ga Allah. Ya za a yi kamar Buhari ya mulki sau biyu a Najeriya? Kai, Allah yana jaraba mu, amma irin wannan jaraba mu ai ta wuce hankali. Bai wa kake ga Allah kake ga haka? Ina ladabi ga Ubangijinka subhanahu wataala. Saka mu kiyaye, ka kiyaye lafazin da zaka yi amfani da shi ga Allah subhanahu wataala. Da haka shari in ba mu jingina shi ga Allah ba saboda ladabi ne, ba domin ba Allah ne ya mai ba ya halicce shi ba, sai dan ladabi ga Allah subhanahu wataala. Na'am.
قالوا فهل فعل القبيح مراده؟ قلت الإرادة كلها للسيد.
Na'am, qalu suka ce. Na'am.
لو لم يرده وكان نقيصة سبحانه أن يعجز باليد.
Na'am. Mallam ya ce mana ko da yake ana magana akan af'alul ibad, ayyuka na bayi, ya dace duk matsala ce da hadisi da wannan baiti na gaba da suke da alaka da kaddara, wanda maratibul qadar a wajen Ahlus sunna kamar yadda muka sani, manufa daraja ta kaddara a wajen Ahlus sunna suna imani da cewa Allah subhanahu wataala in ana magana kan kaddara to ya sanya su a jere. Na ɗaya al'ilmu, cewa bawa yana imani da cewa Allah subhanahu wataala ya san dukkan komai a dunkule da a rarrabe tun kafin ya halicci komai. Ka san wannan tun kafin a halicci alƙalamin ma da zai rubuta, Allah ya san duk abin da zai kasance. Har wannan ruwan da zan riƙe da minti nawa da minti nawa da sakan nawa zai a hannuna, Allah ya sani. Ya san me zaka faɗa, me zaka yi kuskure, me zaka yi daidai. Ya san rayuwarka, numfashin da zaka yi gaba ɗaya haka ba duniya, me zaka ci, kwanan shinkafa nawa ne ko buhu nawa iya arzikinka, wanda kana gama cin na ƙarshe zaka wuce. Allah ya sani, ba abin da bai sani ba, ɗaiɗaiku da kuma a dunkule baki ɗaya. Sannan Allah ya san tan biliyan nawa za a ci a kwana kaza ko a shekara kaza ko a halittar duniya gaba ɗaya abin da za a ci na arzikinsa subhanahu wataala. Da haka bawaye imani da wannan. To Allah ya san dukkan komai, ba wai an zo martaba ta biyu ba ne na mai alkitaba rubutu, domin Allah kada ya manta. Allah baya mantuwa. A'a, Allah ya tsara kansa ne a rubuta. Cewa bayan ya yi ilimin ya san duk abin da zai kasance, sai ya sanya alkitaba rubutu, wanda dole mu imani da cewa Allah ya rubuta dukkan komai a cikin Lauhul Mahfuz. Farko abin da Allah ya halitta alkalami, ya ce rubuta, me zan rubuta, ya ce rubuta duk abin da zai kasance zuwa tashin alkiyama, shine Lauhul Mahfuz. Ya ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, ya ce an ɗauke alƙalamin da aka yi rubutu, shine wannan takaddu na Lauhul Mahfuz, ya ce sun bushe, an yi an gama. Amma ba an yi rubutun ba ne domin me? Don kada Allah ya manta, domin baya mantuwa. Amma Allah ya tsara kansa haka ne. Ina fata an gane. Wasu malaman suka ce wannan yana nuna tun farko halitta Allah ya nuna ma tsari, ya dace ka tafi da rayuwarka bisa tsari, kai abin halitta, tunda Allah ya yi tsari ba tare da cewa yana buƙatar ya aikata haka ba, subhanahu wataala. Sannan abu na gaba shi da almashi'a. Bayan Allah ya san dukkan komai, ya rubuta duk abin da zai kasance, sai kasance almashi'a ita ce me? Sai abin da Allah ya so yake kasancewa. Cewa ya zama wajibi mai imani da cewa ba abin da zai kasance a duniyan nan sai abin da Allah subhanahu wataala ya so, yanda ya so kuma haka zai kasance. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Ba za ku so ba sai in Allah ya so. Duk abin da Allah ya so shi yake kasancewa. Sabanin yan hakika da suke cewa in shi ita sha'al ilahu, wa idan ka so sai Allah ya so. Kaga in ka so ne Allah zai so, ba in Allah ya so ba kai ka so.
In Allah ya so ka kula, in Allah ya so ka so abu zai kasance, in Allah ya so baka so ba sai ya kasance. An gane? Amma in ka so Allah bai so ba, ha? Ba zai kasance ba. In ka so Allah ya so, dama mashi'a Allah ai taka ita ce take bin Allah. Ba za mu ce in ka so Allah ya so, a in Allah ya so ka so shine abin zai kasance. In Allah ya so baka so ba sai ya kasance. An gane? Da haka ka kula duk tatsuniyoyin da za a baka na cewa da wani wanda in ya so abu ko Allah bai so ba zai ya kasance, ko ya ciwo Allah gyara da wasu abubuwa, wannan kafirci ne. Abubuwa ne wanda aka rawaito irinsu daga cikin Kiristanci, kamar da yake a cikin Bible na wanda muka kawo Annabi Yaqub da Allah sun yi kokowa ko wai tun dare har rana har gari ya waye, wannan ya buga wannan da ƙasa, wannan ya buga wannan da ƙasa. Da ƙarshe dai lokacin fito da rana ta yi, sai ce ya haƙuri banni na tafiye ta a ya ce banni na je na fito da rana. Ya ce a kai Allah ne sai ka samun albarka, sai sa masa albarka, sannan ya bar shi, shi kuma ya je fito da rana. Kan sai ka ce wani aiki ne, wata na'ura ce za a kulla ko a yi wane ne, wani abu mai wahala. To wannan irin tatsuniyoyi ne na arna wanda mu ma wasu cikin wanda suke jingina kansu ga musulunci suke rawaito irin wannan, yanda za a ce wai a wani littafi Tabridu al-Kurbat na karamomi na wai Abdulkadir Jilani wanda suka yi na ƙarya, tunda shi duk bai yarda da komai daga ciki ba, bai ma san an yi ba, sai bayan mutuwarsa aka ƙirƙira. Wata rana muridinsa yana tafiya, kawai yana tafiya sai ga muridai sun zo suna kuka, ai an ɗauke ran wane mala'ika, ai wane ya mutu. Ya ce kai ina ba zai mutu yanzu ba, ai ya mutu. Sai ga mala'ikan zai wuce da kuttun ɗaukar ran a hannunsa, ya ce kai zo nan, ka zo ba, sai ka ce wani abu nan, ka zo nan. Sai zo ce a mai masa da ransa. Ya ce Allah ne ya aiko ne, ce na ce a mai masa. Ya ce na ce Allah ne, ba za ka mayar ba. Ya ce Allah ya aiko ne, ba zan mayar ba. Sai ƙwace kuttun ya buga shi da ƙasa. Sai ran da dai wai ya aka ɗauka a ranar ya koma me, ya koma jikin wanda ya mutu. Wanda yana cikin kabar ya sake koma ko. Sai ga wannan mutumin ya miƙe, wai sai mala'ikan kaji, sai ka ce wani annabi, sai mala'ikan ya koma ga Allah, har ya samu labari. Sai koma ga Allah ya ce aka ya ce ai da abubuwan da wanda muka kwaso yau Abdulkadir ya mana asarar. Ya ce me ya faru? Ya ga mai ce to me yasa da ya ce ka ba da guda ɗaya ka ƙi ka baya, yanzu ka sa mun yi asara ke. Kaga wannan tatsuniya ce da sunan musulunci. Ana so a nuna ma mashi'a ta Allah babu ita, kawai abin da wali ya so shi yake kasancewa, ba abin da Allah ba. Abin da Allah ya so sai dai in wali ya so, amma in bai so ba a'a. Nan ma ana mana waƙa da Hausa wanda Nasir Kabara ya yi ta wani zakara da aka ci, da aka tattauna aka zubar da abin nan kashin, shi ma Abdulkadir ya kiransa ya tashi kuma ya haɗu ya miƙe yana cewa aljiyali waliyullah, la ilaha illallah, aljiyali waliyullah. Ya miƙe yana faɗa haka. Kaga dai irin wannan ana so a nuna ma ko Allah ya so shi wali yana hanawa. Da haka Allah yana da rauni akan wali a wajen su, wanda kuma duk ƙarya ce irin waɗannan tatsuniyoyin. Don haka ya zama wajibi wajen mashi'a mu gane wannan. An gane ko? Sai alkhalqu, bayan Allah ya san duk abin da zai kasance kafin ya kasance. Sannan daraja ta biyu, Allah ya yi umarni da a rubuta abin da zai kasance zuwa tashin alkiyama. Daraja ta uku kuma Allah ya sanya duk abin da zai kasance ba zai kasance ba sai yanda Allah ya so ya kasance a lokacin da Allah ya so ya kasance, kuma kamar yanda Allah ya so ya kasance. Sai abu na huɗu, sai alkhalqu, sai halitta, ko suna ce alkhalqu wal ijad, halitta da kirkira, cewa lalle mu imani da cewa duk gaba ɗaya ababen halitta manyan su da ƙananan su Allah subhanahu wataala shine ya halicce su yanda ya so, da haka kuma duk gaba ɗaya ba za su wuce ababen da muka ambata ba cikin ilimin Allah. Allah kuma ya rubuta komai nasu da arzikinsu da komai nasu, sannan Allah ya rubuta yanda za su gudanar da rayuwarsu bisa yanda ya so ne subhanahu wata'ala. Wannan su ne maratibu alqadar, ya zama wajibi mu kiyaye su domin ilimi ne mai girma. Ka san waɗannan ababen ababe ne wanda zai sake ƙarfafa ma gwiwa wajen me, wajen dogara ga Allah subhanahu wataala. Ka san duk abin da za ka yi arzikinka rubutacce ne, kuma Allah yana kallon ka lokacin da za ka saba masa, kafin ka saba da lokacin da za ka saba, kuma ya san kana jin tsoronsa ko baka ji. Sannan kuma wata matsala wadda ma rufe a kanta baitutukan da aka karanta mata ce a kansu a gobe, ita ce cewa tare da Allah subhanahu wataala ba abin da yake kasancewa sai gwargwadon yanda ya sa aka rubuta alkalami, aka rubuta a Lauhul Mahfuz ɗin nan. Sannan komai zai kasance sai da mashi'a ta Allah, yanda Allah ya so haka zai kasance. Tare da haka Allah ya baka zaɓi, dan kada ka zo ka ce to in haka ne ai kenan duk abin da na aikata Allah ne ya so. A Allah ya baka zaɓi, shi yasa ce faman sha'a falyu'min faman sha'a falyakfur, wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirci. An gane? Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ne ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya jarabe ku, ya ga waye zai fi kyawun aiki. An gane? Da Allah ya ba ku mashi'a, zaka ranar kiyama ba wanda zai zo ya kafa hujja ce me yasa baka yi sallah a cikin jama'a a rana kaza ba, me yasa kai ƙarya, kai ha'inci? Kace Allah wallahi ba yanda zan yi ne, kai ka rubuta mun. Ba hujja bace wannan. Za ka gane ba hujja bace, zai ce oh ka haka lega littafin da na rubuta, wa ya sanar da kai haka, ya kaza, ka sake ƙara kanka laifi. Wannan kuma hujja ce ta mushrikai, suna cewa law sha'a Allahu ma ashrakna wala aba'una, da Allah ya so da ba za mu shirka ba, haka nan da iyayenmu ma ba za su shirka ba, wala haramna min duni min shay, da ba za mu haramta wani abu ba koma bayan abin da Allah ya haramta. Kaga wannan hujja ce ta mushrikai. Me yasa ba kai sallah ba? In Allah ya so zan yi sallah, amma fa gari na waye zai fita kasuwa. Me yasa baka zo na ba? Allah zai azurta ka. A ma da ya haɗe a hanya, kai da arzikin naka ko a wai ta sallah ba za a haɗe a hanya ba. Allah ya kiyaye mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.